Tun bayan da rikici ya ɓarke tsakanin fitacciyar jaruma Hadiza Aliyu Gabon da jaruma Amina Muhammad Amal ake ta faman cece-kucen da ya ɗauki hankali. Musamman bayan da aka ga bidiyon da jaruma Hadiza Aliyu Gabon ta saki wanda aka nuna tana dukan Amina Amal tare da yi mata tambayoyi. Lamarin da ya ja hankalin wasu lauyoyin kare haƙƙin bil'adama suka shigar da ƙara a gaban kotu don nema wa ƙaramar jarumar haƙƙinta. A kwanakin baya Leadership a Yau ta rawaito cewa Amina Amal ta kamu da rashin lafiya, inda ta yi jinya sakamakon wannan duka da aka yi mata. To amma bayanai sun nuna cewa ɓangaren Gabon suna zargin cewa labarin ƙanzon kurege ne. To amma a wannan tattaunawar da aka yi da lauyan da ke tsayawa Amina Amal, wato Barista Nazir A. Uba, wanda ya yi da Leadership a Yau, ya tabbatar da rashin lafiyar, inda ya yi ƙarin haske da cewa har yanzu jarumar tana fama da matsalar ji a kunnenta guda ɗaya a sakamakon wannan duka da ta sha. Ga da yadda tattaunawar ta kasance. Za mu so mu ji dalilin da ya sa kuka shigo cikin wannan batu na neman haƙƙi. Lauyan ya ce, to kamar yadda na sha gaya wa mutane 'yan uwanku 'yan jarida, Najeriya har yanzu ba ta yi lalacewar da mutum zai yi laifi kuma ya san laifi ne ya ɗauka ya yi posting ba, ko da laifin nan ƙasa ya shafa gaba ɗaya, ko kuma a'a jiha ya shafa, ko ƙaramar hukuma, ko kuma haƙƙi ne na wani. To saboda haka bayan mun ga an ci zarafin wannan yarinya, an dake ta, an zage ta, an yi mata ƙazafi akan abin da ita an ce ana zarginta cewa ta yi, amma kuma ita ba ta yi ba. Kuma duk duniya babu wani post da ya fita ko na magana ko na wani abu, mu dai ba mu gan shi ba, ba mu ji shi ba, wanda ya jawo aka yi wannan cin zarafi da aka yi mata. To wannan shi ne dalilin da ya sa bayan abubuwa sun fita, wata ƙungiya a can Amerika ta ga cewa ya kamata a zo a shigarwa wannan yarinya, saboda ana tunanin faɗa ne tsakanin mai ƙarfi da maras ƙarfi, ko kuma mai kuɗi da talaka, ko kuma superstar da wanda ba superstar ba. Misali, wato kuna ganin akwai cin zali kenan? Aka tambayi lauyan, sai ya ce, eh, akwai cin zali cikakke a ciki. To shine ƙungiyar ta neme mu, mu kuma yanzu ƙofar mu a buɗe take, saboda kullum sai na amsa waya aƙalla 15 zuwa 20 na lauyoyi daban-daban, maza da mata, da ƙungiyoyi da suke son shigowa cikin wannan tafiya a yi da su domin a nemo wa wannan yarinya haƙƙinta. Saboda su kansu 'yan wannan masana'anta ta Kannywood gata ake yi musu idan aka zo aka nemi haƙƙin wannan yarinya. Idan har kotu ta gamsu da abin da muke faɗa, ta ga ta cancanta da a bi mata haƙƙinta, shikenan. Idan wannan kotun ta ce bata cancanta ba, to akwai kotuna a sama za mu iya tafiya. Kuma wannan shine dalilin da ya sa muka shigo. Sai aka ƙara tambayar lauyan aka ce, kenan kana so ka gaya wa duniya cewa ba Amal ce ta nemi ku shigo ku nema mata haƙƙi ba? Sai ya ce, a'a, ku a matsayinku na masu kare haƙƙin bil'adama ne kuka shigo? Sai ya ce, eh, magana ta gaskiya kafin wannan shari'ar ta Amal sai dai na ganta a allon talabijin ko kuma na ga labaranta a YouTube ko a fim ɗin Hausa. Ban taɓa ganinta a fili ba, ba ma ni da contact ɗinta, kuma ba ita ta neme mu ba. To amma mutane za su so su san cewa wacce ƙungiya ce daga Amerika ta neme ku take ɗaukar nauyin shari'ar. To wannan ƙungiyar sun buƙaci mu ɓoye sunansu, in ji lauyan. Amma idan lokaci ya yi wanda ya kamata a sani, to za a sani. Kuma mun yi musu undertaking cewa ba za mu bayyana su ba, saboda har yanzu a shari'ance dai bayan issue na shari'a da aka buga a jarida ba a kai wa ita Gabon takardar ƙara ba, saboda ana cewa ba a yi direction ba, wato tsayar da kotun da za ta yi shari'ar. Saboda haka abin da muka sani shine mun shigar da ƙara, muna jiran a yi direction mu ji wacce kotu ce za ta yi.
Mu je mu ɗauki rana mu sadar da ita ga Gabon. Kuma abin da kotu ta yi shi kenan. To, bayan kun shiga cikin lamarin, shin kun nemi amincewar ita Amal ɗin a kan za ku tsaya mata? Sai lauyan ya ce, eh, gaskiya mun yi wannan, kuma a rubuce ma ta yi don kada a samu matsala ko tangarɗa, ko kada wani ya zo ya zare mata idanu, ko a nuna mata ƙarfi ko wani abu ko wata yaudara. Daga baya ta zo ta yi disowning ɗinmu, saboda an sha yin haka. Shi ne muka sa ta rubuta takarda tun farko, wacce ita ce za ka ga tana yawo, ta amince a lokacin lauyoyi 12 ne, ta amince a matsayin lauyoyinta. To amma an ce ana ƙoƙarin a sulhunta maganar nan, aka tambayi lauyan, sai ya ce gaskiya ne. To ka san har kullum shi sulhu alheri ne, ko ba haka ba? Kuma kamar yadda na sha faɗa, a kowane mataki a shari'ance ana yin sulhu, ko da kuwa kotu ta yi hukunci, za a iya zaunawa a yi sulhu, tunda cikin yardar Allah a iya wannan matakin da ake ciki na yanzu mun shigar da shari'ar neman haƙƙi ne kawai, kuma kawai yiwuwar, kuma ko da akwai yiwuwar za a sulhunta ɗin, wato akwai yiwuwar za a sulhunta ɗin, domin mun zauna da ita uwar ƙungiyarsu, wato su 'yan fim ɗin ta MOPPAN, kuma mun ɗan fahimci juna. Mun yi magana da su cewa za a zauna idan sulhu ya yi, shi kenan, ba mu da damuwa. To, kuna da wasu sharuɗa a wannan sulhu da za a yi? Sai ya ce, eh, to sharuɗanmu ai su ne, dama abin da ya sa muka garzaya kotu shine abin da aka yi wa ita wannan yarinya da muka ga ba daidai ba ne. Kuma muka roƙi kotu ta bi wa yarinyar nan haƙƙinta ta hanyar roƙo da muka yi a gaban kotu cewa ita Hadiza Gabon ya kamata ta buga a manyan jaridu guda biyu waɗanda ake sayar da su a mataki na ƙasa cewa tana neman afuwar Amal. Sannan ta rubuta cewa da yawunta ita ko ta sa wasu ba za su, sannan ta rubuta cewa da yawunta ita ko kuma ta sa wasu ba za ta sake yi ba. Saboda ka san fa ba ita Hadiza Gabon kaɗai ce ta dake ta ba. Akwai sauran yaranta da direbobinta da duk wani wanda za ta iya ba wa umarni ya ji ko kuma ta hana shi ya hannu. Ya taimaka wajen dukan wannan baiwar Allah. To amma a takardar da muka gani, mun ga cewa ita Hadiza Gabon kaɗai kuka kai ƙara, ba ku saka waɗancan mutanen da ka ambata ba. Sai ce wannan gaskiya ne, amma a shari'ance ba za ka kai mutum da baka san shi ba ƙara. To saboda haka idan muka sa sunan mutumin da ba mu sani ba, shari'ar tamu za ta iya samun tasgaro. Ita wannan Hadiza ita muka sani, kuma duk abin da suka yi da yawunta ne. To saboda haka ita za mu iya sadarwa da sammaci kai tsaye. Saboda haka waɗancan mutane a wajenmu suna yi ne da yawunta. To ku kenan kuna nufin ko da ana cikin shari'ar ne, idan kuka gano akwai wane da wane a mutanen da aka je da su aka yi dukan, su ma za a shigar da su cikin shari'ar kenan? Sai barista ya ce, eh, to, wannan kuma sai abin da hali ya kama, a shari'ance hakan zai iya yiwuwa. Akwai kuma tunanin hakan. To yanzu kun kai ga miƙa wa rundunar 'yan sanda koken ta yi bincike kuma ta shigar da caji baya ga wannan shari'ar ta neman diyya? Eh, muna shirin hakan sosai ma kuwa. Ba ku kai ga miƙawa ba kenan? Eh, ba mu kai ga yin haka ba, amma dai akwai hakan a shirye-shiryenmu. Kuma ma mun yi nisa wajen yin hakan ɗin. To amma akwai batun shakkun cewa bidiyon da aka gani ba a ga fuskar ita Hadiza Gabon ba sai muryarta, wanda hakan ke nuna cewa watakila ma ba ita ba ce. Sai lauya ya ce, eh, akwai matakai sosai da sosai kuwa, ka san sha'ani na bincike shi zai bayyana. Idan ita Hadiza ta musa, to mun tanadi hanyoyi wasu daban, muna nan da hujjoji a tare Waɗanda za su tabbatar da cewa ita ɗin ce. Wannan suna nan a shirye, mun shirya su, kuma cikin yardar Allah za mu gabatar da su a wajen 'yan sanda ko a wajen hukumar kula da cin zarafin mata da ƙananan yara ta ƙasa, ko kuma a wajen kowace hukuma ce muka kai, domin su tantance su gani. Idan suka ce sun gamsu, sai su ɗauki matakin da suka ga ya dace. A kwanakin baya an bayar da rahoton cewa ita yarinyar nan Amal ta tsinci kanta a cikin halin rashin lafiya. Shin menene gaskiyar wannan magana? Barista ya ce wannan gaskiya ne, don lokacin da yarinyar nan ta zo Kano ma tana cikin halin ƙaƙanikayi, idan ta ci abinci sai ta yi amai. Aka ƙara mata ruwa, aka yi gwaje-gwaje, har muka fara tunanin kes ɗin ma ba zai yiwu ba saboda yanayin jikin. To cikin yardar Allah dai jikin ya zo yau gobe ya koma, amma dai alhamdulillah yanzu babu matsala sosai, tana iya yin magana, tana iya cin abinci. Amma har yanzu tana cewa ba ta ji a kunnenta guda ɗaya, ko na hagu ko na dama, inda aka doke ta da takalmi da sanda da sauran abubuwa, wanda idan hali ya yi duk za mu gabatar a gaban kotu cikin yardar Allah. Amma wasu suna so su san a wani asibiti ne aka duba ta, saboda suna ganin kamar ƙarya ne labarin da aka buga na rashin lafiyar. Wannan idan hali ya yi duk za mu sanar, amma abu ne na bincike, ba ma so mu bayar da satar amsa a kai, ka san shi yaƙi ɗan zamba ne. To, zai yiwu gaba ɗaya a ce duk shirye-shiryenmu ya zama mun yayata wa duniya ba, amma idan hali ya yi za a san asibitin da suka bincika suka yi komai, domin akwai komai da komai an tanada, kuma cikin yardar Allah za mu kawo su gaban kotu. To wannan shine dai ƙarshen bayanin da aka samu daga bakin lauya mai kare ita wannan jaruma Amina Amal. Ku danna alamar subscribe domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi.